A zaman da suka gudanar, Majalisar Ministocin ƙasar Nijar ta ɗauki manyan matakai masu ɗaukar hankali sosai a ƙasar Nijar, wanda suka shafi ƙara shekarun shiga aikin gwamnati zuwa ƙwacen filayen uranium daga kamfanin Faransa wato Orano, da kuma kafa sabon kamfanin bututun mai na ƙasa, da kuma kafa kamfanin magunguna a ƙasar Nijar. Kaɗan daga cikin abin da a yau shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana, ranar Laraba, wadda ta yi daidai 20 ga watan Mayun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu kawo muku mahimman shawarwari da sababbin matakan da gwamnatin Nijar ta ɗauka a taron majalisar ministoci wadda mai girma shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranta a ranar Litinin 18 ga watan Mayun shekara ta 2026 a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin Yamai. To amma kamun mu shiga a cikin shirin, idan dai wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa domin zaƙulo muku labarai a cikin kwanciyar hankali domin sanar da ku halin da ƙasar Nijar take ciki. Mun gode. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankali shine gwamnatin Nijar ta amince da kafa wata babbar masana'antar magunguna mai suna West African Galore Pharmaceutical SARL a yankin Gisel Bodi da ke jihar Tilaberi, idan na faɗi sunan daidai. Kamfanin zai zuba sama da biliyan 20 na sefa domin samar da magunguna a cikin Nijar maimakon dogaro da ƙasashen waje. Haka kuma za a samar da guraben aiki da dama ga matasa. A ɓangaren ma'aikatan ƙananan hukumomi kuwa, gwamnati ta ƙara shekarun shiga aikin gwamnati zuwa shekaru 42. Sannan shekarun ritaya an kai su zuwa shekaru 62. Wannan mataki dai na zuwa ne domin baiwa mutane dama sosai wajen samun aikin gwamnati, musamman waɗanda suka jima suna neman aiki. Sannan gwamnati ta sanar da fara tsarin zamani na rajistan haihuwa da katin shaida ta hanyar kwamfuta zamani. An bayyana cewa kowane ɗan Nijar da ma baƙon da ke zaune a ƙasar Nijar za su samu lambar shaidar ƙasa ta musamman. Wannan tsari zai taimaka wajen inganta tsaro da gudanar da bayanan jama'a a Nijar. A ɓangaren sufuri kuma, gwamnati ta amince da kafa kamfanin sufurin a babban birnin Yamai mai suna Sonito. Za a samar da motocin bus na zamani, tashoshin mota, wuraren gyaran motoci da kuma hanyoyi na musamman domin rage matsalar cunkoso da wahalar sufuri a babban birnin ƙasar. Haka kuma gwamnati ta Nijar ta ɗauki wani babban mataki a kan kamfanin Faransa na Orano Mining. Bayan rashin biyan wasu kuɗaɗen haraji da gwamnati ta nema, gwamnatin Nijar ta bayyana cewa filayen haƙar uranium na Arlit sun dawo a hannun ƙasa. Wannan mataki dai na nuna yadda gwamnatin Nijar ke ƙoƙarin ƙarfafa ikon ƙasar akan albarkatun ƙasa. A wani muhimmin mataki kuma, gwamnati ta kafa makarantar haƙar ma'adanai ta Ayar mai suna Emir Sani Sunna Siddu domin horar da ƙwararru a ɓangaren ma'adanai. A ɓangaren man fetur kuwa, gwamnatin Nijar ta kafa kamfanin bututun mai na cikin gida mai suna SNPE, idan na faɗi sunan daidai. Kamfanin zai kula da bututun mai daga Agadem zuwa matatar mai ta Zandar wato Soraz. Gwamnatin ta ce wannan mataki yana daga cikin dawo da ƙadarorin mai a hannun gwamnatin Nijar.
Haka kuma an yi hasashen cewa daminar shekara ta 2026 za ta kasance mai yawa a ƙasarmu Nijar. Ma'aikatar sufuri da hasashe yanayi ta yi gargaɗin yiwuwar ambaliyar ruwa, musamman a yankin kogin Nijar da Komadugu a Yobe. An kuma shawarci manoma da su mayar da hankali kan noman irin shinkafa da sauran amfanin gona masu jure ruwa. Daga ƙarshe, gwamnati ta sanar da wasu manyan ayyuka da suka hada da sayan injinan zamani ga asibitin Difa, aikin Kandaji Pass Day, gyaran wasu hanyoyi da tituna da kuma sayan ton 6,000 na takin zamani domin manoman shinkafa. Masu kallo, waɗannan su ne manyan abubuwan da suka fito daga taron Majalisar Ministocin Nijar na wannan makon. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku danna mu bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.